أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi aya ta 41 a cikin Suratul Yusuf. Idan ba ku manta ba, inda muka tsaya jiya, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi wa'azi, ya yi da'awa, ya yi kira zuwa ga addinin gaskiya da ya samu damar yin haka. A cikin fursuna yake, yanayi na kunci, yanayin da ɗan adam bai san me zai same shi ba. Kowane lokaci zai iya rasa rayuwarsa, kowane lokaci zai iya rasa wani abu na jin daɗinsa. Hasalan furzuna guri ne, mu ce kurkuku, wani bugiri ne da ɗan adam yake rasa duk wani jin daɗi na rayuwa, domin an takura ɗan adam kuma an ƙuntata shi. Musamman a zo a ce an hana ka abubuwan jin daɗi a kan laifin da baka aikata ba, kannan kuma an zarge ka da mafi munin laifi, shine mace ta dube ka ta ce ka nemi ka yi fasadi da ita, ta bayyana wa al'umma gaskiyar zancen cewar ba ka yi laifin ba, kuma duk da haka a tattara ka aje ka a cikin prison. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a cikin wannan yanayin ya ci gaba da zama mutumin kirki. Kannan har wata al'umma da suke tare da shi a cikin prison suka fahimci matsayinsa na alheri, suka yi mafarki su biyu, suka zo suka same shi. Sun sami Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam domin wani abu guda ɗaya, suka ce: "Inna naraka minal muhsinin." Abin da ya kawo mu gurinka, muna kallon kai mutumin kirki, to kuma mun yi mafarki, muna buƙatar ka ba mu fasara mafarkin. Kenan ɗabi'atan akan kai buƙatu zuwa gurin mutumin arziki. Shi yasa ko da fassara mafarki, idan baka fahimci mutum yana da nagarta ba, ba a zuwa gurinsa neman fassara mafarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana nuni cewar daga lokacin da ɗan adam ya yi mafarki mummuna, kar ma ya gaya kowa, ya yi tofi a ɓangarensa na hagu so uku, sannan ya nemi tsarin Allah daga wannan mafarkin, ya ce ba zai cutar da shi ba. Idan kuma ka yi mafarki wanda mafarkin kyakkyawa ne, kada ka faɗa wa kowa sai wanda kake son sa, bi ma'ana mutumin da kake ƙaunarsa, kuma shi ma mutumin yana son ka. Wannan shi ne wanda ake zuwa a bashi labarin mafarki. Kuma ga waɗannan mutanen suka ce: "Inna naraka minal muhsinin", muna kallon kai mutumin arziki. Domin duk kwamacalan da ake a cikin kurkuku na aikin banza, ba su ga Annabi Yusuf a cikinta ba. Annabi Yusuf ya samu dama na halwa, na ya ware ya bauta wa Allah shi kaɗai, kada ya shirka da shi. Duk da akwai kunci na rayuwa na ɗan adam, ya rasa wani abu mai matuƙar mahimmanci a rayuwarsa, ita ce hurriya, ‘yanci, ya rasa ta. Sun zo gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sai ya amfani da daman wajen kiransu zuwa ga addinin Allah da kuma nuna musu ɓarnar da suke ciki da illa da za ta yi musu. Shi yasa duk lokacin da ɗan adam ya samu fursa ta kiran mutane zuwa ga addinin Allah, wajibi ne sai ya yi ta. Baka cewa babu ruwanka, baka cewa yanzu ina cikin wani irin yanayi na kunci, ba zan iya kiran al'umma zuwa ga addinin Allah ba. A matsayinka na ɗan adam, duk inda ka samu dama ko mun ƙanƙantarta wanda za ka iya jawo mutum ka nuna masa wani abu na gaskiya, ka aikata shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi ka ne akan wannan damar da ka samu, ko mun ƙanƙantarta, wani amfani kai da ita. Shi yasa ita dama ana so ka amfani kanka, kuma ka amfani wani, kuma ka amfani addininka. Kada ka samu dama a ce ba ka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba, ko kuma ba ka yi su ma gaba ɗaya ba. Kenan duk lokacin da ka samu dama, ya zama addininka ya samu amfani, wasu waɗanda ba kai ba sun samu amfani, kuma kai a matsayinka na ɗan adam mutum ka samu amfani.
To wannan shine yadda ake amfani da dama. Idan muka ce da ku dama shine wani irin yanayi ne da ka samu wanda ba kowane lokaci za ka iya samu ba, kuma Allah zai iya ɗauke ta. Shi yasa lafiya dama ce, mulki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dama ne, dukiya idan Allah ya baka dama ne, domin dukkanin waɗannan Allah na iya ɗauke maka su. Allah zai iya yanka mai mulki yau, amma gobe sai a ƙwace mulkin sai ka zan baka da shi. Ita kanta huriya, yanci wanda kake yawo a bayan ƙasa, ita kanta dama ce. Idan dalili ya kama wanda ba haka aka so ba, sai a ɗauke ka aje ka a cikin kurkuku. Wannan damar ta yawo a duniya ka rasa ta. Idan ka samu dama ta lafiya, wallahi dama ce, ita ma ka yi amfani da ita akan hanyoyi da muka ambata guda ukun nan. Ka amfani kanka, ka amfani addininka, kuma ka amfani wasu. To wannan shi ne abin da za ka fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala da shi ranar tashin alkiyama. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya gama kiransu zuwa ga addinin Allah. Ga dukkanin alamu al'umma na sun fahimce shi, sun fahimci ya kiraye su ne zuwa ga addinin Allah, kuma ba a nuna sun musanta bayanin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya musu ba. Kenan abin da za mu kaddara, daga lokacin da aka yi wa'azi ba a sami inkarin wannan wa'azin ba da kuma raddi a kanta, mukan kaddara wa'azin an karɓa kuma an yi aiki da shi. Kenan za mu ce wa'azin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya samar da ɗa mai ido, domin al'ummar da ya kira zuwa ga addinin Allah sun fahimce shi, kuma muna kyautar da zaton sun yi aiki da shi. Idan ma ba a aiki da wa'azinka ba, to aƙalla kai kuma wurin Ubangiji ka fita, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka akan amru bil ma'rufi da kuma annahyu anil munkari, wanda shine abin da ya mayyaze ka tsakaninka da al'ummar da suka shuɗe baya. Domin Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ku ne mafi alherin al'umma wanda aka taɓa samar da ita a doron ƙasa. Allah ya yi al'ummu masu ɗumbin yawa, amma babu al'umma da ta kai al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daraja da kuma fifiko da kuma zama al'umma mafi alheri. Akwai wasu abubuwa da muke aikatawa waɗanda a waɗancan al'ummu bayan akwai ƙarancinta, ita ce amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Mukan ga abin da yake daidai ne mu kira mutane zuwa gare shi, mu ga kuma abin da yake kuskure ne mu ce al'umma kada ku aikata shi. Shi yasa daga lokacin da ka zama ɗan adam ɗin da babu ruwanka da abin da ake aikata, malam ka samu matsala. Ka ce kai ba ruwanka, duk abin da mutum ya yi can ta matse masa, to kai kuma can ta matse ma kai kuma. Dole ne matsayinka na ɗan adam musulmi idan ka ga kuskure ka yi ƙoƙari ka gyara. Duk da gyaran kuskuren shi ma yana da martaba martaba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Duk mutumin da ya ga abin da ba daidai ba, manzon Allah ya ce wallahi ka gyara da hannunka. In kana da ƙarfin da zaka iya hanawa, ka hana. Idan kuma hannunka ya gagara, ƙarfin bai kai ba, da haka fa bi lisanihi, Allah ya baka harshe, ko ta hanyar ishara ko ta hanyar kalamai ko kuma wasu maganganu na rubutu wanda za ka iya yi al'umma su fahimci wannan abin kuskure ne su bari sai kai. Idan kuma wannan shi ma ya gagara ya kasance ba ka iya yi, to shi kenan sai ka bar abin a zuciyarka, abin na damunka. In abin na damunka, kana tunanin ina ma kana da damar da za ka hana da baki ko kuma ka hana da hannu, amma Allah bai baka wannan damar ba, to duk da haka ka fi kowa raunin imani, amma kana da imanin. Amma idan aka wayi gari babu ruwanka, ko an yi oho ko ba a yi ba, bai shafe ka ba, to baka cikin ma masu raunin imani, baka cikin masu ƙarfin imani, baka cikin masu raunin imani. Babu wanda yake shiga aljanna sai rai wacce ta yi imani. To kai kuma kana so ka shiga aljanna amma ka rasa bugiranka a gurin nan, baka cikin masu raunin imani, baka cikin masu ƙarfin imani. Kan nan mai shiga aljanna shine wanda ya imani, kai baka da shi. Tunda ka ji wannan zancen yanzu me ya kamata ka yi? Sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Ya musu kira, Yanzu abu ɗaya rage, zai fassara musu mafarki. Domin dama mafarki suka yi. Ɗaya daga cikin ya faɗa masa ya ce inni arani a asiru khamra, na ga ina tatsar giya ko kuma ina tatsar inibi wanda wannan inibin za a yi giya da ita. Da yake cewa a'a, ni kuma ni inni arani ahamilu fawqa ra'asi khubzan ta'kulu at-tayru minhu, ya ce na ga ina ɗauke da wato ainihin gurasa a kaina, amma tsuntsu yana ci daga wannan gurasar. Ka ba mu labarin mai fasara mafarki. Annabawan Allah, Allah ya mayyaze su da sanin fassara mafarki, kuma mafarki da fassararta yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi da kuma al'umma. Shi yasa a zo a samu al'umma da bata damu da fassara mafarki ba, shi ma an samu matsala. Da yawa daga cikin matsalolin da za mu iya fuskanta nan gaba a cikin mafarke-mafarken mutane akan fito da su ta hanyar amsal, amma saboda ba mu damu da fassara mafarki ba, ba ma iya ganowa mu ɗauki mataki. Da yawa daga cikin hillul masail waɗanda suke tare da mu akan yi mafarki a fito da su a cikin wasu amsal, amma ɗan adam baya iya zuwa ya damu da fassarar mafarkin, sai ka zo ka tara marasa yadda za mu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda ya tabbata cikin hadisi na Jarir ibn Abdullahi, ya ce wallahi duk lokacin da aka yi sallah ta asubahi, manzon Allah sama yakan juyo ya fuskanci sahabbansa. Kun san idan liman ya sallama ya ce ya yi istighfari guda uku, ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zil jalali wal ikram, abinda ake buƙata a wurinsa shine ya tahawuli, sai ya juyo ya fuskanci al'umma ya zauna. To su kuma al'umma suna zaune, ba a buƙatar su yi motsi sai bayan liman ya motsa. Na san mafiya akasarin al'umma sukan yi kuskure, mukan yi motsi kafin liman ma ya motsa. Shi kuma liman ba a so ya ɗauki lokaci mai tsawo ya motsa. Da ya yi istighfari guda uku, ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali ikram, sai kuma ya juyo ya fuskanci al'umma. Daga nan al'umma suna iya motsawa akan yanayin da suke ciki. Amma inda hannunka yake ɗora kan gwiwarka haka zaka bata bayan ka sallama, kana jiran liman ya yi tahawuli. Wannan daga cikin tarbiyyar da ake so ka zama kana da ita a cikin sallah. Allah Ubangiji ya samu gani. To da haka lokacin da liman ya juyo kuma sallallahu alaihi wasallam, wanda shi da yake limancin al'umma a wannan lokacin, Jarir yake cewa yakan tambaye su akwai wanda ya mafarki a fassara masa, akwai wanda a cikinku ya yi mafarki a fassara masa. Wannan sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, haka yake yi da asuba a yi sallah. Idan al'ummar babu wanda a cikin su ya mafarkin da take buƙatar fassara, to sai manzan Allah sama ya ba su labarin shi mafarkin da ya yi. Manzan Allah mafarkinsa kuma gaskiya ne. To daga nan kuma sai a ɗebi ilimi. Idan manzan Allah sama bai yi mafarki ba, su kuma a matsayinsa na sahabbai da suka yi sallah tare da shi babu wanda ya yi mafarki a cikinsu, to shi kenan sai su shiga cikin wasu al'amuran kuma daban. Wani lokacin su ci gaba da hira, sahabbai suka ce sai mu rinka yin dariya, wa ya tabassamu rasulullah, manzala kuma yana murmushi, dan manzan Allah baya irin dariyar da mu muke yi. Domin ya ce da kun san abin da na sani sallallahu alaihi wasallama, ya ce la zahirtum me qalila wala bakaitun kafira, da kun san abin da na sani wallahi za ku yi dariya yan kaɗan ne a duniya, kuma kukan ku zai zan yana da yawa. Da haka shi yasa sallallahu alaihi wasallama yana yin murmushi ne lokacin da al'umma suke dariyarsu. To amma yanzu matsalar da muka samu a nan gurin shine waɗanda suka iya fassara mafarkin sun yi ƙaranci cikin al'umma. Mutanen kirki ba sun yi ƙaranci cikin al'umma. To domin shi mafarki wanda yake ɗaukar fassara mai ma'ana shine mafarki na gari da mutum na gari ya yi, ko kuma aka yi ta akan mutum na gari. To jizi'i ne daga cikin jizi'i 46 na annabtaka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi sa mafarki na da matuƙar amfani, amma kuma dole ka iya bambancewa, akwai mafarkin da ke da ma'ana, akwai kuma wanda mai bai da ma'ana. To kan shi kuma malamin da yake fassara mafarki dole ya zama mutumin arziki ne, mutumin kirki, kuma wanda yake da ilimi na fassara mafarki.
Ilimin sanin ahwal na 'yan adam da kuma sanin Alƙur'ani, sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayani akan larabci da kuma yare wanda kai mafarkin a kansa. Domin wani lokacin ɗan adam ai zai baka labarin mafarkinsa da Hausa yake yi. Mafiya akasarinmu da muke wannan ƙasar Hausa, da Hausa muke mafarkinmu. Akwai wasu abubuwan da zaka kalla da Hausa zaka bashi labari, ya fahimci ma'anoninsa a yare, kan nan ya fitar da ma'anoninsa a mafarki. Ya faɗa maka wannan a cikin mafarki ne, kan nan ga abin da ake sa rai zai faru. Wasu mafarkin da ɗan adam yake yi, za ka zo ka tara ana duba Ƙur'ani, a duba hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a fitar da ma'anonin a ciki, shikenan sai a ce ga fassarar mafarkin. Wasu mafarkin kuma da ake yi, akan yi ishtiƙaƙin ma'anonin ne daga kalmomin da suka bayyana a cikin mafarkin. Sai a duba menene ya bayyana a cikin mafarki, sai a yi ishtiƙaƙin ma'anarsa, a fitar da shi, sai a ce to wannan shine abin da ake nufi. Kan nan wani mafarkin da kake yi, zaka ga wane ya yi mafarki iri ɗaya, wane shi ma mafarki daidai irin nashi, amma sai a samu bambancin fassara. Shi yasa wani lokacin mujiradin mutum ya kira ka a waya ko kuma ya aiko maka da wasiƙa, ya faɗa maka cewar ya yi mafarkin kaza da kaza, ba a iya ba shi ansa cikakkiya har sai in an san wane ne yake magana. Muhammad ibn Sirin ya fassara wa mutane guda biyu mafarki iri ɗaya kuma da ma'ana daban-daban wacce ta bambanta da juna. Domin wani ya zo ya same shi ya ce ya yi mafarki ya ga yana kiran sallah. Ai aba ce mai kyau. Na san duk a cikin mutum ya mafarki yana kiran sallah yana ganin abu ne mai kyau. Ibn Sirin ya ce za ka je aikin hajji ne. Ina kallon wannan ai sai ai kabbara alhamdulillah. Za ka je aikin hajji, sai ka riƙa fassara kana jin daɗi. To kuma sai ga wani ya zo shi ma ya ce na yi mafarki ina kiran sallah. Shi ka mafarki kana kiran sallah, ya ce za ka yi sata a yanke ma hannunka. To za ka ga abubuwan sun bambanta, amma kuma abu ɗaya aka yi. Bayan an gama aka tambaye shi, aka ce Muhammad ibn Sirin, wancan mutumin ya yi mafarki yana kiran sallah, ka ce za shi aikin hajji. Wannan kuma ya mafarki yana kiran sallah, ka ce zai sata a yanke mar hannunsa. A ina bambancin ya zo? Sai ce na duba hai'ar wancan mutumin ne, na gan shi yana da cikin ahalin waɗanda za su buƙaci su je aikin hajji, mutumin kirki ne kuma da alamar yalwa a tare da shi in ka kalle shi. Wani irin mutumin kirki ne, mafarkinsa yana nuni akan zuwa hajji ne. Shine wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka me rijalan wa ala kulli zamirin me ya atina min kulli fajjin me amiq. Yace sai ya amfani da wannan ayar ta suratul hajji, ya ce ita take mana nuni akan cewa wannan zai je aikin hajji. Shi kuma wancan ya ce ina kallon shi na ga ɗan duniya ne, ɗan iska, kuma ya mafarkin yana kiran sallah. Sai ga to shi ma a Qur'ani akwai irin nashi, wa'azana mu'azzina ayyatu hal iru innakum me lasariquna.
إنكم لسارقون.
Wannan ita ce ayar da za ta fassara shi cewa wannan sata ce, amma kuma abin iri ɗaya ne. To wayannan abubuwa suna daga cikin abubuwa da ake dubawa a mafarki sai a fassara. Wani lokacin ka duba mutum kaga dai gabaki ɗayansu azan aka yi, kiran sallah aka yi, amma ita Ƙur'anin tana bayani akai. Wani ya yi mafarki ya ga kaza, me ake kira zakara, yana caccakar wani abu a cikin dukiyarsa. Sai ce ladanin unguwarku ne ya maka sata. Ya ce amma sata ran nan, ya ce kuɗi kaza, ya ce ladan da ya sace. Ban face ka je ka gaya mutane wannan kalmar ba, wanda ya san mafarki. Za ku tada mai bidaya wanne haya ya kawo ta a cikin abin da ɗansa a cikin tarihinsa. Ya ce ladanin ya sace, domin shi zakara ai kiran sallah yake. Mazala ke cewa la tusibbu dik fa innahu yuqizu me lis-salati. Yace kada ku zagi zakara domin zakara mata da mutane a sallah ne. Da haka daga lokacin da kaga zakara a cikin mafarki yana nuni akan waye, ladan ne. Ba fa ina nufin Malam Aliyu ladan ba nan, a'a, wancan ya ce shi ya sace ma kayanka. To za mu riƙa kallon irin waɗannan abubuwan da dama wanda a cikin mafarki ne sai mutum ya wani abu sai a ce to ana ganin yana nufin kaza. Wani ya zo ya sami wani yake ce da shi, shi fa ya ga rana da wata sun shiga cikin cikin, sai ce mutuwa zaka, mutuwa, ya ce mutuwa zaka.
Bayan ya tafi aka ce me yasa aka ce zai mutu? Ya ce ai Allah ya ce wa jumi'a shamsu me wal qamar, kiyama ce. Shi kuma gashi ash-shamsu wal qamar sun hada me a cikin sa, ya ce ya tafi. To zaka ga dukkanin su Qur'ani ake duba. Shi yasa wani ma da ya zo ya ce ya gan shi yana cin raghifi guda huɗu. Ya riƙe raghif, kun ga ragifi na al-khubz. Ina fata mai irin kamar mu ci da ku gurasa, kututturen wannan loaf na gurasa kamar guda huɗu yana riƙe da ita. Yana riƙe da ita da ci. Ya ce sun matsala a ci shan sai rana ta fito. Sai ya ce kana da kwana 4 za ka rayu a duniya. Wa'annan abubuwan arzikin ka ne. Amma fa dukkanin wa'annan mafarki sai an ce insha Allahu yana iya tabbata, yana kuma iya zama mai saɓanin haka. Amma da waɗannan abu baɗai suna daga cikin abubuwan da ake dubawa a mafarki sai a fassara. Akwai mafarkin da yake zuwa da takalibi na umuri sai a canza shi. Ina fata an fahimta. Misali a ce in kai mafarkin kana dariya sai a ce bakin ciki za ka yi. In kai mafarkin kana bakin ciki kuma dariya za ka yi. Shi za ka tare yana zuwa bi takalibul umur. Kamar wanda ya ce ya mafarki ya ga teku ya ce to gobara za a yi a gidanka. Wani kuma ya mafarkin gobara aka ce za a yi ruwa ne. Akwai wanda yake zuwa bi taqlibul umur sai ka tara al'amarin sun yi taqlibi sun canza. Ya danganta ga shi mai fassara mafarkin yadda ya kalla al'amarin nashi. Akwai wasu abubuwa da aka ambace su alƙur'ani kuma zaka zo ka tara ana mafarki a kansu. Misali mutum ya mafarkin ya ga haƙarƙari. Ai haƙarƙari ya tabbata mana cikin hadisin manzon Allah an halarci mace daga menene haƙarƙari ne, sai a ce to haƙarƙari tana nufin mace ce. Akwai abubuwan da kuma ke daga sunaye ne sai a yi tafa'uli da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuhibbu tafa'ul, yana son tafa'uli amma yakrahu diyara. An gane me nake nufi? Bi ma'ana yakrahu diyara wa yuhibbul fa'al al-hasan sallallahu alaihi wasallama. Yana kyamatar camfi amma yana son tafa'uli mai kyau. Shi kuma camfi shine kun riga kun san camfi ai, sai a ce wala duk wanda ya auri matan nan mutuwa yake, kuma zaka tara abin kamar da gaske. Wata mata kaga wani ya aure ta ya mutu, wani ya aure ta ya mutu, wani ya aure mata kwanansa 3 ya mutu, wani ya aure ta kwananta 5 ya mutu, wani ya aura kaza mazanta 7 ba wanda ya sati. To idan kana da imani shine za a gwada imanin. Kun sa a wancan hadisi aka ce akwai wasu mutane da za su shiga aljanna bi gairi hisabin wala iqabin, babu lissafi babu uquba, suna zuwa straight ƙofa a buɗe suke, mufattahatan lahum al-abwab, za su shige aljannan. Ba shine Ukasha ya cire ce Rasulullahi ka sani a cikin su ba, ya ce ai dama kana ciki. Wani ya ce Rasulullahi ni ma ka sani, ya ce sabaka bihawa Ukasha, ya ce Ukasha ai ya riga ka. To sun tambayi manzo Allah su waye wa'annan mutanen, ya ce humul ladina la yarquna wala yasarquna wala yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Wanda zai iya auren wannan matar wanda ta auri maza 7 ba wanda ya sati a duniya sun mutu, waye zai iya aurenta tsakani da Allah? Kaga babu ruwan shi da me da canfi. To irin su ne aka ce za su shiga aljanna bi gairi hisabin me wala iqaba. Ba a ɓoye masa ba, an gama ta auruwa ne kwanansa 2 ya mutu, ta auruwa ne kwanansa 3 ta auri kaza kwanansa kaza ya mutu, ta auruwa ne shi ma kwana ya mutu, shi ma ta auruwa ne gashi nan gagawarsa ba a ma gama binne shi ba, yanzu kuma ta zo ana so ya aure. Ka ji tsoron Allah ka aure ta. Kana da wannan imanin za ka shiga aljanna bi gairi hisabin wala me iqabin. Ka shiga ciki waɗannan mutanen guda nawa? 70,000 kenan, 70,000 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce su Ukasha sun riga. To a tafa'ul akan yi amfani da ita a mafarki. Shine misali kai mafarki kaga sunan wani wanda yake sunansa Salim kuma baka da lafiya, sai a ce Salim Salim da alama za ka warke. Kamar inda normal a rayuwa in aka zo aka ce wanda zai yi tafiya, ina za shi? Za shi Nasarawa ne ko kuma za shi lafiya, akwai gari sunanta lafiya, sai aka ce za shi lafiya ne, ya tafi lafiya, za shi lafiya, Allah yadda za a samu lafiya. Wannan tafa'uli ne ba canfi ba ne. Shine fa'al hasan, a dubi wani abu kyakkyawa sai a yi kwaɗayin kyakkyawan abu a kanta. To wani lokacin idan mafarki aka zo da irin waɗannan sunayen, kamar lokacin da aka yi sulhu na Hudaybiya, ai Suhail ya zo, manzalla ya tafa'uli da sunan Suhail, ya ce ja'a Suhailun sahalallahu lakum al'amra.
Ga Suhail ya zo mai sassauci, Allah kuma zai sassauta muku mai al'amari a samu sauƙi. Sai aka yi tafa'uli da sunan Suhail. Haka shi ma a mafarki sai kai mafarkin ka ga mutum sunansa lafiya, kuma dama kana da ɗan uwa mara lafiya, sai a ce to alama ce ta wani zai samu mai sauƙi. Ko kuma wani ya tafi jaraba, sai kai mafarki ka ji an ce da kai wani ya tafi unguwar Nasarawa, sai a ce haka ka gani a mafarkin, to da alama wane da ya tafi guri kaza zai samu mai nasara. To waɗannan malamai sukan yi amfani da su wajen wato ainihin fa'ali mai kyau a wajen mafarki. Kan nan akwai abubuwa da dama, kun san wannan gurin kawai dai muna ɗan shafawa ne mu ɗan faɗa abin da za mu iya faɗa, amma masu ilimin fassara mafarkin suna nan waɗanda yake ba mu ba, wanda za su yi ta muku bayani filla-filla ka fahimci ga yadda ake duba mafarki a gano a ci wannan abin ga yadda yake. Mutum ya fita daga wani guri mai kunci a cikin mafarki ya zo guri mai yalwa, sai a ce to wannan akwai alamar ya samu tsira. Abubuwa suna da yawa. Allah Ubangiji mana jagoranci. Malam bismillah.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya ce ya sahibai sijin, ya ma'abota na mu ku biyu waɗanda muke cikin kurkuku tare da ku. Amma a haɗu kuma ya ce kun ga ɗayanku wanda ya ce ya yi mafarki ya ga yana tatsar me giya, to fa yasqi rabbahu khamra, zai ci gaba da shayar da mai gidansa mai giyan nan kenan, zai rayu zai dawo ya ci gaba da aikinsa. Dama mutumin guda biyu ne wanda suka zo suka kawo masa mafarkin da suka yi. Ɗaya daga cikinsu shi yake shayar da shi sarkin giya yana sha, ko kuma yake shayar da shi inibi a ƙaunin malamai kamar su Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yake shayar da wannan sarkin, kuma shi ya ce ya mafarki ya ga yana tatsar inibi, sai ya ce to za ka ci gaba da shayar da wa da mai gidanka da inibi. Wannan laifin da ake zargin ka da kai, kai za a cire laifin a tabbatar baka aikata ba, za ka tsira, kai za ka fita daga prison ɗin, ba abin da ya same ka. Wa amma al'akaru, ya ce amma kaga ɗayan wanda ya ce yana dakon me, yana dakon gurasa a kansa, kuma tsuntsu yana ci daga wannan gurasar. Ya ce kun ga ɗayan fa yuslabu, ya ce shi kuma gaskiya rataye shi za a yi. Fa ta'akulu tsairu min ra'asihi, tsuntsu zai zo yana cin kansa, kashe shi za a yi. Qudiya al'amru alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin da kuka zo ku ne neman fatawa a kansa an gama an ƙare, babu abin da zai canza. Kuma haka ne ya faru. To bari in gaya muku, kun ga a rayuwa ba ka cewa ba ka neman taimako ko ba ka neman alfarma ko ba ka bin wasu hanyoyi da za a bi a taimaka maka. Ba ka cewa kai ka isa, ba ka buƙatar kowa a duniya. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ka matsayinka na ɗan adam, kana buƙatar sa hannun masu sa hannu da ikon Allah da izininsa aka samu taimakon Allah. Shi ta mafiya akasarin abin da muke samu na alheri a duniyar za ka zo ka tara wasu abubuwa ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala kan biyo da su ta ƙaddara ta hannun wasu al'ummu. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam zai iya roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kawai ma ya ɓace, ko ba shikenan Allah zai ansa addu'arsa sai ya ɓace, shikenan sai a neme shi a rasa ya fita. Amma kuma komai yana bin hanyar da ake bi na zahiri. Yanzu yana neman yadda za a yi samu taimako.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wa qala lillazi zanna annahu najin minhuma, sai ya faɗa wannan da yake da tabbas zai fito daga cikinsu, domin ba su zatansa ai. Ina fata an fahimta, ba su zato, ba wai irin wannan zaton suke da shi ba, yana da tabbas magana da Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam faɗa masa gaskiya ne, domin muna da tabbas da Annabi Yusuf ya musu wa'azi ya karɓi addini.
Shi sa lokacin da ya dawo ya ce Yusufu ayyuhas siddiqu, saboda ya karɓi addinin, ya fahimce shi. To kuma yanzu ya kuma fahimci Annabi Yusuf annabin Allah ne. To kuma ya imani da shi. Wannan mafarkin da ya bashi labari ya fahimce shi, kuma ya fahimci wannan abin zai tabbata. Yau shi zai fito a cikinsu. Sai ce kai za ka fito. Wa ƙala, sai yake cewa lillazi zanna, da wannan da ya zatan ko ke da tabbas annahu najin minhuma, cewa shi a cikin mutum guda biyu din zai samu tsira, ba za a halaka shi ba. Shine wanda ake cewa fa yasqi rabbahu mai khamra, zai sayar da mai gidansa giya. Yace shi wannan mutumin, yace udhkurni inda rabbika, ka ambace ni wajen mai gidanka. An gane? Ka ambace ni idan ka je ka faɗa. Ka faɗa musu, ka ce da shi ga labari na, maganganun da na faɗa maka a cikin prison da kuma iri na da ka gani, ka ce ka bashi labari na. Shi yasa ba komai ake shiru a kai ba, ba komai za ka zo ka ɗora hannu a kan ƙirji ka zo ka ce kai dai abin da Allah ya samar zai samar ba. Haka ne, abin da Allah ya samar zai samar, amma shi yasa muke ɗaukar loma abinci mu kai baki. Ba mu riƙe hannayenmu muna jiran loma ta taso ta shiga bakin. In ba mun ƙi yin aiki, wasu sun mana aiki, idan loma ta shiga baki ai sai mun tauna ta ba. Akwai abincin da baya haɗuwa sai ka tauna. Idan ma ba za ka tauna ba, haɗewa za ka yi, shi ma haɗewar aiki ne. Kenan ɗan adam yana so ba so sai ya wani abu na aiki a rayuwarsa, domin laqad khalaqnal insana fi kabadin, dama haka aka halarci ɗan adam cikin wannan wahalar da haya gaga ɗin. Da haka wa qala lillazi zanna annahu najin minhuma udhkurni inda rabbika, in ka je gurin mai gidan naka zaka tsira, in ka je ka ambaci sunana, ka gaya masa yanda muka yi da kai a cikin prison ɗin nan. Amma kun san ɗan adam adam ne ko? Shi ɗan adam a rayuwarsa idan buƙatarsa ta biya, malam buƙatarsa ta biya kawai. Abin da ya fi muhimmanci a rayuwarsa shine shi ɗin. Ɗan adam bai cika komawa baya ba ya tuna wanda ya taimaka masa a yayin da yake da cikin buƙata. Ɗan adam yakan tuna kawai matsalarsa ce. Shi yasa daga lokacin da kake mu'amala da mutane ka san da wannan. Na taimaka wannan zai tuna ni, ba dole ba ne ya tuna ka. Na yi wa wani kaza, Allah dai ba zai manta da ni ba, zai iya manta da kai. Lokacin da abu yake kan zafi, lokacin za ka ɗan adam kamar ya haukace da gaske yake. Amma lokacin da zafin abin ya sauka, ɗan adam yakan manta abin da ya kawo shi wannan gurin. Sillar da ta kawo shi ɗan adam yakan manta ta. Kun san me mutumin nan yayi? Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Shaytan ya mantar da shi tuna ubangijin nashi Allah. Ta hanyar tuna Allah shine ya ambata wa sarkinsa labarin Annabi Yusuf, wanda shine ya bashi labari na albishirinka, ya masa bishara da fitarsa, kuma ya faɗa masa komai ya zo kan daidai. Ɗayan an halaka shi, shi kuma ya tsira. Kuma wannan mutumin yana cikin prison, ya faɗa wa sarkin, tunda shi ke shayar da shi giya, ya ce da shi, yallaɓai, a cikin prison fa ga abin da na samu, wani mutum kaza yana cikin prison a ɗaure, amma ga irin ɗabi'unsa, gashi gashi, shi ne da kansa ma ya tabbatar da gaskiyata. Amma sarki kana buƙatarsa, ya manta. Fa'ansahu shaitanu mai zikira rabbihi. Kada ku ɗauka mantawa ta kwana ɗaya ko kwana biyu. Malam mantawa ya yi, ya manta, ya ci gaba da mu'amalarsa, ya manta akwai wani wanda ake kira Annabi Yusuf, ya manta akwai wani ɗan adam da ya taimaka masa a prison, ya manta akwai wani mutum da ya san mutumin kirki ne, da kansu suka ce inna naraka mai minal muhsinin. Ya manta akwai wannan mutumin, ya shiga cikin daula ya manta da shi. To wannan ana faɗa ne domin kai ma ka shiga cikin mai taitayinka, akwai wanda baya mantawa da kai.
Shine Allah yake cewa ma kana rabbuka me nasiya la yadhillu rabbi wala me yansa. Akwai wanda baya manta ka, shine wa? Ubangijin Allah da ya halicce ka. Shi kuma duk lokacin da kai abu dan shi, shi kuma akwai lada. Shi kuma Allah bai manta ba. Lokacin da za a baka littafin karamar da za a yi tashin alkiyama, za ka rinka cewa mali hazal kitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Da kanka zaka ce wannan littafin mai matsalarsa ne, da ƙaramin abu da babban abu babu abin da ya bari face ya kiyaye su, ya kiyaye komai. Amma idan bil adama ne, wallahi ya manta. To shi yasa ba a yin abu dan shi, saboda yanda ɗan adam yake ba a yin abu mai dan shi. Dan shi ɗan adam mantuwa gare shi, idan buƙatarsa ta biya ba ruwan shi da kai. Illa ma rahima rabbi. Akwai wasu ɗaiɗaikun mutane za ka tarar su kuma daban suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin irin daban ɗin yake cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu, duk mutumin da ya kyautata muku to ku yi mata tukuici, bi ma'ana ku rama masa wannan kyautatawa da ya muku. In dai ɗan adam ya kyautata maka a duniya, ka rama masa. Shi yasa manzon Allah har ya bar duniya ba a bin manzon Allah bashin alheri. Babu wani ɗan adam a duniya da yake bin manzon Allah bashin alheri, manzon Allah ya biya, kuma biyan ninkin ba ninki sallallahu alaihi wasallama. To amma inda ya kace wai zaka bi sauran ɗan adam, to amma kuma zaka zo ka samu a ɗaiɗaikun mutane akwai wanda yakan tuna waɗanda suka amfane shi. Amma abin da ɗan adam bai cika manta ba su ne wanda suka cutar da shi. Shi yasa ɗan adam in zaka masa alheri dubu, kan nan ka masa shari ɗaya, labarin da zai ba duniya sharin da kai masa ne. Amma alherin da kai masa ba mai ci. Haka yake kuma haka za ka yi mu'amala da shi. Ka zauna da mai gidanka wajen shekara 10 ko 20 kana samun rayuwa, ya baka harkoki, kun yi harkoki da shi, ka sai gida, ka sai mota, ka yi aure, ka tara dukiya, ka yi sauransu. Rana ɗaya kore ka, wannan korar da ya maka ita za ka yaɗa duniya. Da haka za ka fito ka zo ka ce kai an maka rashin mutunci, amma ba za ka iya gaya duniya irin alherin da ka samu a wurinsa saman da shekaru 10 wanda ko kuma 20 ko fiye da haka da kake amfanarsa ba. Haka ɗan adam yake. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To da haka a wannan bigirin da muke ta magana, wannan mutumin sai yake bayani yake cewar bayan an ce da shi tunani ya manta, falabisa fi sijini bi isinin, falabisa fi sijini bi isinin, wato bid'a sinin kai ko ya haƙuri, wato falabisa fi sijini bid'a sinin, wato sai ya zauna a prison. Wato aka ce da kai bid'a kamar daga shekara mu ce da ku 3 zuwa 9, wasu ka ce 3 zuwa 10 zuwa 7, ko 3 zuwa 7, ko kuma 3 zuwa nawa 9. Shi yasa wasu ka ce shekara 7 yayi. Dan Allah malamai sai ku duba tsawon me lokacin mutum ya manta da shi. Zai tuna da Annabi Yusuf ne lokacin da bukatarsa ta me ta taso. Kuma mutumin kirki ne, kaka ɗauka mutumin kirki ba ne, a'a yana nan a mutumin kirkinsa. Da haka kada ka zo ka ci wai akan wannan za ka yi masa hukunci, ka zo ka ce a ba mutumin banza ne, a yana nan a mutumin kirkinsa haka yake. Ta haka ba zai tuna ka ba. Amma lokacin da yake cikin tashin hankali zai tuna ka. Lokacin da yake da buƙatar ka zai tuna ka. Lokacin da zai ce da kai ya gode ba zai tuna ka ba. Ba zai taɓa tuna ka ba. Wannan shi ne ɗan adam. Kuma haka rayuwar take, kuma haka za a ci gaba da rayuwa ɗin. Ban ce da ku gaba ɗaya ba, za a iya samun ɗaiɗaikun mutane waɗanda su kuma ba haka suke ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara mata, duk da a cikin matar akwai waɗanda suke da kamala ba haka suke ba. Ya ce da su ittala'tu ala nar fara'aitu akthara ahliha min an-nisa, Na leƙa wutar jahannama na ga mafiya yawan wanda suke cikin ta mata ne. Suka ce Rasulullah saboda me? Yace yakfurna, kafirci suke. Suka ce a yakfurna billah, ya ce Allah suke kafirce, ce ba Allah ba ne suke kafircewa, walakin na hunna yakfurna al-ashir, suna kafircewa abokin zama mijinsu ne. Wa yakfurna al-ihsana, kuma suna kafircewa kyautatawa. Idan aka kyautata musu ba su cewa sun Goje. Law ahsanta ila ihdahunna dahara summa ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da a ce zaka kyautata mata na shekara guda ko zamani guda kana kyautata mata, sai a samu yanayi ƙwaya ɗaya wanda kai mata abin da bata ji daɗi ba, sai ta gaya duniya ta ce bata taɓa samun saninka da aikin alheri ba. Tun da kake baka taɓa mata aikin alheri ba, matsiyaci da kai mugu. To yadda kaga an faɗi wannan magana kan mata, to wallahi mafiya akasarin mutanen duniya haka ne. Shi yasa wani yake cewa idan ka ga ruwa yana tashi daga ƙasa yana hawa saman dutse, wani ne aka yi masa aikin alheri yake ramawa. Kenan abin yana da matuƙar wahala kaga an yi wa mutum aikin alheri shi kuma ya rama. Amma abin da ake buƙata a gurinka shine duk abin da za ka yi a duniya ka yi shi don wa? Don Allah. Idan kai don Allah malam ka huta. Idan kuma baka yi shi don Allah ba, kana buƙatar mutum ya ce da kai ya gode, Allah ya haɗa ka da me? Da aiki. Kuma wannan aikin ba ka iya kaiwa ƙarshensa. Amma ka yi abinka don Allah. Kowa za ka bashi, in kyauta za ka yi don Allah, in kyautatawa za ka yi don Allah, sadaka za ka yi don Allah, mutunta mutum za ka yi don Allah, ka kuma nemi ladanka gurin Ubangijin da shi yake ba da lada, ba gurin kowa ba. Allah Ubangiji mana jagoranci. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi akan fassara ko kuma mafarki wanda shi kuma sarkin yayi. Yanzu kuma wata buƙata ta wasu ta tashi, buƙatar Annabi Yusuf ɗin ta me ta tashi. Za mu gani a nan in shaɗan zai sa ya manta ko kuma ba zai sa ya manta ba, tunda akwai buƙata. Allah Ubangiji mana jagoranci. Nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene hukuncin mutumin da al'adan shi shine zina da matar aure, kuma an yawaita faɗa masa haramun ne, ya ji fatawoyi, an ba shi hujjoji na malamai, amma ya ƙi daina aikin nan?
To sai mun faɗa maka hukuncinsa malam. Akwai abin da kuke tambaya, mai hukuncinsa kamar ya mai hukuncinsa. Al'adarsa zina da matan me? Sai mun faɗi hukuncin? Waye bai sani ba? Shi ku tambaye shi wanda yake ku ce da shi mai hukuncinsa. Duk ansan da ya ba ku sai ku dawo da ita nan gurin. Ya san hukuncin, kuma kun san hukuncin. Wanda duk yake sauraro na ya san me hukuncin, me za mu faɗa akai. Tambaya ta gaba.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shine ya yi aure kwana 2 a shiga cikin watan a fara azumi, ya ce amma bai sadu da matarsa ba, kuma ya gaya mata sai bayan sallah. Ita kuma ta damu don kullum rikici karuwa yake. Ya ce malam, yaya zai yi?
Ya za ka yi baka da mutunci? Haba mana. Ya ga mutunci tsakani da Allah. Ya za ka yi? Baka shirya baka da masa da matarsa mana. Ka auri mace ka zo ka gaya mata saduwa sai bayan me? Haba malamai, da Allah ku jira wannan maganar mana. Yanda za ka yi shine baka da mutunci kawai. In kuma baka da lafiya ne ka mata me bayani, ka ce to ki yi haƙuri an samu akasi ba ni da lafiya, sai ta san matakin da za ta bi ɗauka. Amma dan mutunci ka baka da shi. Sabon aure? Malam karanto shi ma ta gaba. Na rasa wani tambayoyin su da wani.
Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, shine suna sallah a waje bayan masallaci ya cika haraba, so ko da liman ya ɗagu daga sujjada A wa'anda suke wajen akwai layin da suka ji liman ya ɗago, na bayansu ba su ji ba. So wa'anda suka ji, wani sai ya gyaran murya, sauran suka ɗago. Ya ce hakan ya yi daidai ko kuma akwai?
Ya yi daidai, babu laifi, amma ba gyaran murya ya kamata ya ba. Wajen ɗagowar ana so kowane shi ma ya ɗaga muryarsa. Yadda sallah take, ita mu bi ne wal ya atamma bikum man ba'dakum. Yadda ake sallah, idan liman ya ce Allahu akbar, kuma da kuke ma mu za ku ce me? Kuma ana so a faɗe ta a filin. Ita Allahu akbar ba a ɓoye ake faɗanta ba. Mu duk ba mu san da wannan ba gaskiya, ba ma kajin ana faɗanta. Idan liman ya ce Allahu akbar, ma musu ma za su ce me? Allahu akbar. In ya ce sami Allahu liman hamidahu, mai manzalla ya ce faqulu, ku ce, ba ku faɗa a cikin zuciyarku ba, ku ce rabbana me walakal hamdu. Inda duk ana yi masallaci ya ansa, abin nan zai iya kaiwa duk inda sahun ya ƙare. To da haka yana da kyau a dinga bayyana takbirat da kuma waɗannan abubuwan da ake a cikin sallah. Amma gyaran murya ba magana ba ce, ya tabbata babu laifin aka yi gyaran murya a cikin sallah domin a nusar da mutum ko kuma abin da ya kama da haka, ko kuma a yi ishara a cikin sallah, duk ba ta rusa sallah, ba ta cikin magana. Amma dai ga abin da in kayi din abin ya fi kyautawa. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne suka samu matsala da matarsa, sai ya ɗauki biro da takarda, sai ya samu wani ya tunkari wani ya ce dalla ka rubuta mun na saki mata na saki biyu. Yana wannan kafin ya rubuta wani ya zo wucewa da ya san shi, da ya ji sai ya ƙwace takardar da biron, sai ya ce ka maida ta, baka sake ta baka yi haƙuri. Ya ce to wannan sakin da ya furta ya yi ko sai an rubuta?
In dai ba ita ka furta ba, duk abin da kai a waje labari kuke da kai da abokanka. Da ka saki shine abin da ka zo ka same ta kame ka faɗa mata, kuma ka ɗauki takarda kame ka miƙa inda ba da takarda ne. Amma duk hirar da kai da mutane a waje labari kake. Ita shari'a ta sanya mutum in ya yi aure ya saki matarsa, ba a ce ya kafa ma shaidun saki ba, amma ana kafa shaidun dawo da mata. Shine Ibn Taymiyya ke cewa daga cikin mamaki shine Allah bai sanya bai ce a sanya shaidu a saki ba, dan da yawa daga cikin mutane za su ki. Ko ni ka saki matarka ka kira da ka ce in zama maka shaida, zan ce ka je ka sa da wani shaida. An gane? Ni ne zan zama duk an rasa shaidar da zai sai da ka saki matarka, ka je dai ka samu wani ka sa shi shaida. To sai zama babu shaidar saki, amma akwai shaidar dawo da me mata. In ka dawo da ita, wa ashidu zawai me adalin minku, sai a kafa shaidu guda biyu masu adalci. Sai ka ce to wane da wane ku shaida na dawo da wa da matata da na saki da, sai su zama shaida akan dawo da mata. Amma ba a ce ka kafa shaida wajen me sakin mata ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To amma wannan hirar da kai a waje da hira kuke yi, za ka rubuta takarda, za a wannan hira kake, ba ta san da komai ba, ba a sake ta ba. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya halatta mace ta shafa wani abun maye kamar giya a sumanta don ya ƙara yawa, ko kuma mutane da suke shafawa a fuska, a gemu, a fuska don su samu gashin fuska?
Allah ya rahamshi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, da aka tambaye shi akan mata da yake yamtashiduna bil khamri, suna yin gyaran gashi da giya, sai ce alqallahu fi ru'usihin alhasa, Allah ya jefa cutar da za ta tafiyar da gashin. In ji Abdullahi Ibn wa Umar. To da ka bari in tambaye ka, a ina ka samu giyar, ta ina ka samu ta? To dole za a je gurin sayan giya kenan. Ka je gurin sayan giya ka sayi giya, ko shi wancan yana kallon ka da gemunka, ka zo sayan giya, ai za ka rabin nan, za ka je ka ce forget that, ashe dai duk ana haɗe. An gane? To haka zai faɗa. To babu kyau da gaskiya a ce za a je a siyo giya a yi amfani da ita. Da haka na ba da fatawa ta Abdullahi ibn wa Umar ne, wanda ya ce alƙallahu fi ru'usihin alhasa, duk mace da take amfani da giya wajen gyaran gashi, Allah ya jefa cutar da gashin ma zai tafi. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya halatta a lokacin sallan azahar ko la'asar mutum a ji karatunsa, wato ya ɗan bayyana sautin karatunsa?
Ba a bayyana sautin karatu a azahar da la'asar da kuma raka'o'i biyu na ƙarshe na wato magariba, ɗaya na ƙarshe na magariba da raka'a biyu na ƙarshe na sallar isha'i. Ba a bayyana karatu. Sai dai wani lokacin sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar azahar da la'asar yakan jiyar da sahabbai aya ɗaya ko biyu wani lokacin cikin karatu, har ma sukan iya gane da wannan ne wace sura mai ya karanta, saboda karatun manzon Allah mafi akasari duk surar da ya ɗauko sai ya soke ta. An gane? To da haka in sun ɗan ji ɗan karatu ne ce ko ya karanta sura mai kaza ne. Da aka bayyana aya ɗaya ko aya biyu manzon Allah yakan yi sallallahu alaihi wasallama, amma dai karatun sirriya sirriya ake yin ta, ita jahariya kuma sai a yi ta jahar. Allah ya sa mu gane.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, lokacin da mutum ya zo sallan tarawih, sallaman farko ya isa ko bayan kowanne raka'a biyu aka sallame sai ya ƙara?
Ba Allah sallame ba ne? Ai zai bi liman ne. Duk irin sallar da liman yake wanda ta dace da shari'a ita zai yi. Idan liman ɗin yana raka'a huɗu huɗu ya sallame, shi ma ya raka'a huɗu ya sallame. Idan yana raka'a biyu biyu ne ya sallame, shi ma ya raka'a biyu biyu sai ya sallame.
Yana maganar niyyar.
Niyya kamar me?
Na farko da ya zo.
Da ba ta ai kana da niyya, ba sallah kake ba?
Yana maganan bayan raka'a biyu biyu ne zai yi.
Wace niyya ake so yayi batun ya kabbara harama, me yake so ya a gurin? Abin da yake faruwa daga lokacin da ɗan adam yake so ya ƙoƙarin ya ci wai wace iri zai canza da niyya ce, ai yanzu daga nan ka samu masa da matsala ai. Dama akwai niyyar sallah, ba sallah ya je yi ba. Lokacin da ya ce Allahu akbar, me yake so yayi? To ai ta ake shi ita ce niyyar da ake faɗa. Da haka ba ana nufin wai sai ya furta wasu me kalmomi ko nawaitu ko sauransu, ba sai ya haife su ba. A'a, kawai daga lokacin da ka ce Allahu akbar, lokacin da kake Allahu akbar ɗin nan, me kake so ka yi? To dama ita ce niyyar ai. Allah ya sa mu gane.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce da Allah, menene matsayin canfi a musulunci?
Na riga na faɗa, canfi baya halatta. Ita canfi ba ta halatta akan komai, sai dai tafa'uli mai kyau, wannan ya halatta a shari'a. Shine na faɗa muku tafa'uli a cikin wa'azina ɗazu ko a cikin tafsirin da abin da tarjamar da muka yi na Qur'ani. Idan muna bayani akan tafa'uli, shine a samu wani abu mai kyau sai a ɗamfara a kanta kuma a yi kwaɗayin aikin alheri a kanta. Ina fata an fahimta. Na gaya muku mutum ne bai da lafiya, a ce ina ka tafi, ce ya tafi lafiya, sai ce insha Allah zai samu lafiya. Wa'annan tafa'uli ne mai kyau, ba mummuna ba. Shi kuma camfi kowanne ne babu kyau a cikinsa. Manzala yana cewa da a can jahiliya suna yin camfi ne akan abubuwa guda uku. Jahiliya ne suke yi, suna yi akan na camfa mace, ana camfa gida, ana camfa abin hawa. An gane me nake nufi? Haka ake a jahiliya. Amma mu namu bayan wannan ma ana camfa wasu abubuwa. Amma mu ma mafi akasarin camfin mace aka camfa, ana camfa gida ce da kai wannan gidan tun da aka fara duk wanda ya sai gidansa ya mutu. Za ku rinka samun irin wannan gidajen an riga an camfa shi. Akwai motar da za a camfa a ce wallahi duk wanda ya sai ta sai ya tsari, wani ma sai an gaya masa, wani ma za su ya ɓoye ta ake yi. Sai a je a gyaggyara ta a ce to wane ya sai ta ya hatsari ya mutu, wane shi ma sai ya hatsari ya mutu, yanzu an kai wa fanalbita, shi ma yana fanalbitin ya hatsari ya mutu. Aka samu dai aka ɗan gyaggyara aka ce kasa, sai kaga an canfa ta. To kuma shi wannan camfin haramun ne. An gane? Mutum ya ƙoƙari ya kauce mata. Shi yasa ake so mutum ya dogara gawa ga Allah. Aiki ne sosai na zuciya sosai. Dan adam ya dogara ga Allah ya tsaya kyam akan al'amarin Ubangiji. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce da Allah malam, a gaya mana lokacin da ake sa karatunka a gidan rediyo.
Ni ma kaina ban sani ba. Gaskiya ni kaina ban san lokaci ba.
Rahama. To Rahama FM ƙarfe 11 zuwa 12 na safe. Na safe 11 zuwa 12 na safe. Su amsa tambayan ai.
Gidan rediyo ya ce ko?
Gidan rediyo.
To. Malam Zaharaddin zai gaya muku gobe in ya dawo insha Allah.
Insha Allah. Ma Zaharaddin sai ka itimize. Insha Allah. Allah kai mu.
Allah mana jagoranci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.